Yadda ake fafata ciniki a hada-hadar sayayyar kayan marmari dangin kwalam da makulashe irin su taliya, fulawa, man girki, madara kan zuwa suga da dai sauransu a kasuwanni da manyan kantunan sayar da kayan abinci 'yan oda daga ƙasashen ƙetare kenan.
Farashi alhamdulillahi, in ka kalla kamar shekara da ta wuce ta bara, yanzu mun samu prix kowanne na kaya na masaruhi dai wanda al'umma za ta yi amfani da shi, komi ya yi ƙasa, falillahi hamdu wallahi. In ka kalla kamar shekara da ta shuɗe da shekarar bana, sosai prix ya yi ƙasa sosai, komi ya yi ƙasa, babu abin da bai ba ƙasa, tun daga shinkawa hal hatsi har dabino har komi da komi. Tsakanina da Allah, yanzu duk mutane abin da suka zo nema wallahi ya yi ƙasa fiye da yadda ba tsammani. Saboda in ka kalla a barawar haka fa, shinkafa mu ta kai jika 15, 15 da rabi, wani wuri ya 16. Yanzu shinkafa buhu ɗaya jika 13, kilo dala 110, kilo na kirki cikakke 110. Shinkafa jika 13, spaghetti akwai ta jika 6, akwai ta shida da rabi, makaroni akwai ta jika 6 da rabi, akwai ta jika 7. Kenan kayan kala kala ne, gaba da gabanta ne. Ita ma shinkafar akwai wadda za ta kai har jika 15, 15 da rabi kenan. Amma shinkafa wanda mai ƙaramin ƙarfi zai ci a ko ina, in an dawa an huta kuma kawai, tana da abki, tana da daɗi, wallahi 13 da rabi ma in ka zo kana samun buhu, a 110 kana samun kilo.
Gaskiya bana alhamdulillah, kaya gaskiya ƙwarai ma sun yi ƙasa gurin bara, ƙwarai sun yi ƙasa, kuma suna ta yin ƙasa ma a yanzu gaskiya, tunda an samu hanyoyin da ake samun kayan da sauƙi. Tunda me sauƙi? Ɗan kasuwa sayo kaya, kaya ya zo da wuri akan lokaci, shine samun sauƙi a kasuwanci. In ka iya jinkiri bai zawa akan lokaci, to nan ana iya samun tsada. Tunda tsada wani gamin ba daga can tushe ba ne, daga mu kanmu 'yan kasuwa ne, mu muke karawa kayan kuɗi wani gamin in babu kaya a ƙasa. Kaya sosai an samu sauƙi, sauƙi sosai, ba ɗan ƙaramin sauƙi ma aka samu, kuma ana ci gaba samun sauƙi ma ci gaba Allah. Sai dai kawai matsalar ɗaya da mu ci gaba da roƙon Allah, Allah kawo kuɗi a hannun jama'a.
Hakikan saukar farashin kayan abincin ta bana da ke zuwa a lokacin azumin gari duka, wato Ramadan, ya ƙara faranta rayukan magidanta matuƙa.
Yanzu dai na samo madara da sukari. Gaskiya farashin dai ba laifi, saboda Allah. Bai kai ba yadda za a dinga babato a kai. Bara ta yi tsada. Saboda bara da fari na ana cikin kurar nan na takunkumi, amma kun bana Allah ya hudda mu ita. Allah ne.